Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Laraba 12 ga watan Yunin shekarar 2024 a matsayin ranar hutu sakamakon bikin Ranar Dimokuraɗiyya na wannan shekarar. Ministan Harkokin Cikin Gida Honorable Dr. Olubunmi Tunji-Ojo ne ya sanar da hutun a madadin gwamnatin tarayya a yau Talata. A wani jawabi da babban sakatariyar ma'aikatan Dr. Aishatu Goggo Ndayako ta fitar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi umarni ga hukumomin tsaro da su bi bayan 'yan ta'adda da suka kai mummunan farmaki tare da kashe bayin Allah a ƙananan hukumomin Dutsin-Ma da Kankara na jihar Katsina. Shugaban ƙasar, wanda ya yi Allah wadai da mummunan ta'addancin, ya ce wa hukumomin tsaro cewa su tabbatar da cewa an kamo makasan tare da gurfanar da su a gaban shari'a. Shugaba Tinubun, a wani jawabi da mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale ya fitar a yau Talata, ya ce ya miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda aka kashe ɗin da kuma gwamnati da al'ummar jihar Katsina tare da fatan Allah ya ji ƙansu. Sarkin Kano na 15 a jerin sarakunan Fulani, Aminu Ado Bayero, wanda gwamnatin Kano ta ƙwace wa rawani a kwanakin baya, ya gayyaci hakiman masarautar zuwa bikin hawan sallah babba mai zuwa. Sanarwar ta fito ne daga cikin wata takarda da Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi ya sanya wa hannu. Takardar mai ɗauke da kwanan wata 10 ga watan Yunin shekarar 2024 ta umarci dukkanin hakiman masarautar da su taho tare da dakatansu da kuma mahayansu da dawakansu. Allah ya yi wa mataimakin shugaban ƙasar Malawi, Saulos Chilima rasuwa sakamakon haɗarin jirgin sama da ke ɗauke da shi da ƙarin wasu mutane guda tara. An kwashe awanni ana neman inda jirgin yake bayan ɓacewar da ya yi a safiyar jiya Litinin, kafin daga baya a gano tarkacen jirgin a kusa da wani tsauni. Shugaban ƙasar Malawi, Lazarus Chakwera, shi ne ya sanar da cewa jirgin nasa ya daki wani dutse ne inda ya tarwatse, kuma mataimakin shugaban ƙasar da dukkanin waɗanda ke cikin jirgin suka mutu. Ministan Ci Gaban Wasanni na Najeriya John Enoh ya kira Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Najeriya NFF tare da buƙatar cikakken rahoto a kan tawagar Super Eagles bayan rashin taɓuka abin kirki a wasannin share fage na shiga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 guda biyu da tawagar ta buga. Super Eagles ɗin ta yi kunnen doki ne da ƙasar Afirka ta Kudu, inda ta tsira da maki ɗaya rak a cikin uku, sannan ta samu rashin nasara a hannun Jamhuriyar Benin da ci 1-2 a wasanninsu na uku da na huɗu a rukunin C.